Lamari mai tayar da hankali ya faru a jihar Kwara, inda wasu 'yan bindiga suka kai farmaki wata fada tare da sace wani sarki da matarsa a cikin dare. Wannan abu ya auku ne a ƙauyen Olayinka da ke ƙaramar hukumar Ifelodun, abin da ya jawo fargaba a tsakanin mazauna yankin. Daily Trust ta rawaito cewa maharan ɗauke da makamai sun dira fadar sarkin ne da misalin ƙarfe 1:40 na dare, inda suka riƙa harbe-harbe domin tsoratar da jama'a kafin su yi awon gaba da sarkin da matarsa da kuma wani mutum guda zuwa inda ba a sani ba. Shaidu daga cikin mazauna yankin sun bayyana cewa harin ya faru cikin gaggawa, inda babu wanda ya iya tunkarar 'yan bindigar saboda yadda suka zo da ƙarfin makamai. An kuma ce sarkin na daga cikin sarakunan da gwamnatin jihar ta ƙara musu matsayi ba da jimawa ba. Sarkin Ora ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa matsalar tsaro na ƙara tsananta a makwabtan yankunan, musamman ganin irin yadda wannan lamari ya faru kwanaki kaɗan da suka gabata a wani gari kusa da su. A ɓangaren gwamnati, shugaban ƙaramar hukumar Ifelodun ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici, yana mai cewa an fara haɗin gwiwar jami'an tsaro, masu gadin daji da 'yan sa kai domin nemo waɗanda aka sace tare da ceto su cikin ƙoshin lafiya. Shi ma kwamishinan 'yan sanda na jihar ya tabbatar da cewa ana ci gaba da tsananta bincike domin gano masu laifin, sai dai ya jaddada cewa haɗin kan al'umma da bayar da sahihan bayanai na da matuƙar mahimmanci wajen kawo ƙarshen wannan matsalar. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.